إن الله كان عليكم رقيبا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan safiya ta Litinin, 30 ga watan 7, hijiran manzon Allah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 19 ga watan 1, miladiya ta aiwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqhi Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga barta malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin Kitabul Jana'iz, wanda malam ke karantar da mu hukunce-hukunce da ke da alaƙa da janaza, wanda mun tsaya a ƙarshen bayanin da malai ke mana game da likafani a babi na biyu. Malai ce wa yustahabu fil kafni umuran, an so game da alkafani, game da likafani wasu al'amurori. Ana buƙatan wasu abubuwa da ke da alaƙa da likafani mustahabbi. Na farko, albayad, ana buƙatan a yi likafani da farin tufafi, liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, don faɗin manzo Allah tsaya mici Allah ya tabbata a gare shi: albasu min thiyabukumul bayad, ku rinka sanya fararen tufafi, fa inna khairu min thiyabikum. Manzo Allah ce shine mafi alkhairi daga cikin tufafin da kuke sanyawa. Wa kaffinu fiha mautakum, sannan ku rinka yin likafani wa matattunku idan suka mutu da fararen tufafi. Wannan hadisi yake karantar da mu mustahabbancin mutum yana raye ya rinka sanya fararen tufafi. Sannan mustahabbi ne kuma in wani ya rasu a yi masa likafani da farin tufafi, ba wajibi ba. In ba a samu farin tufafi ba, aka yi da wani kalan tufafi daban yayi, ko ma da farin tufafi din in aka yi da wani kalan tufafi shi ma yayi, amma sai dai yi da farin tufafi ya fi. Sannan kuma kamar yadda ne bayani jiya, ba wani tufafi ba ne da a ce irin wannan kalan yadi shine likafani. A'a, akwai yadin da aka yi buƙata a yi da shi, amma babu wani yadi mai sunan likafani. A'a, kowane yadi da a yi likafani da shi, amma abin da aka fi buƙata shine a yi da me? Da fari. Na kamar yadda in mutum yana raye, kowane irin tufafi, kowane irin kalan yadi an yadda ya samu banda kalan yellow, shine mai irin kalan irin abin da yake cikin kama a ce ruwan kwai. Me da a kira sunan kalan da Hausa? Yellow turanci kenan ko? Rawaya ko? Na ga shine rawaya. A mai ruwan ɗorawa ma ba wasu ba ne, akwai ɗorawan shi karan kanshi. Rawaya ko? Yawa, shi ne irin tufafin da ba a son mutum ya sa. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya sa a zamanin manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaman da ya ga wannan tufafi bai masa kyau ba, sai manzon Allah ce, mahaifiyarka da ta umarci ka sa wannan tufafin? To a lokacin sahabin ya bayyana cewa manzon Allah ba ya san a sanya wannan tufafin kenan. Bayan wannan tufafin, to in dai a kala ne, kowane irin kala ana buƙata ka sa, in dai ba kalan yana da wani aƙida daban ba ne. Akwai wanda suke alakanta aƙidansu da wani kalan tufafi, to idan ba an alakanta da wani aƙida ba ne, ya halasta. Ina ba ta mun fahimta. Amma kowane tufafi, kalan kowane tufafi ya halasta mutum ya sa.
Sannan a cikin tufafin kun ba kala ba, akwai wanda mutum bai halasta ya sa ba. Shi ne kamar wani tufafi mun faɗa karatun baya, shi ne alhariri, tufafin alhariri. E, manzo Allah ya hana a sa tufafin alhariri. Allah ya sa mu dace. Sai na biyu, kanu thalathata aswabin, likabani ya kasance tufafi ne guda uku. Mustahabbi ne likabani ya kasance tufafi guda uku. Wanda ya fi girma shine a ƙasa a farko kenan, wanda yake bin bayansa wajen faɗi shine na biyu, sai guda ɗaya wanda da a gindaya shi, shine wanda da a naɗa gawa an zo an ajiye shi daga cibinsa zuwa gwiwoyinsa, ɗayan kuma sai a naɗe shi ta hannun dama, naɗe ta ɓangaren, a naɗe shi ɓangaren hagun, sai a naɗe shi ɓangaren dama. Na ukun ya fi kowanne faɗi, na ƙare na farkon ya fi kowanne faɗi, shine wanda za a naɗe shi gabaki ɗaya. To mustahabi ne a samu me tubabi guda uku. Amma idan ba a samu tubabi guda uku ba, guda ɗaya aka samu yayi, kamar yadda aka yi wa Mus'ab bin Umair wanda aka kashe shi a yaƙin Uhud. Na'am. Na'am, mala ya ce li hadisi Aisha, saboda an samu hadisin Aisha, Allah shi kara mata yadda, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kufina fi thalathati aswabin, an yi likafa ne wa manzo Allah da tufafi guda uku, yamaniyatin, kiran Yaman, bilun bidin fari, sahuliyatin min Kursuf, na kamfanin Sukuliya na garin Kursuf ko na kamfanin Kursuf, shine aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam likafani da shi. Laysa fiha qamisun, babu riga a cikin likafanin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi bayani shekaran jiya cewa ko da ya inganta ma na riga da rawani, to abin da aka yi wa manzon Allah ya bi. To shi manzon Allah ba a yi masa riga cikin likafaninsa ba, wala imamatun, haka ba yau manzon Allah rawani ba. To kuma wa anna khairal hadi me hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mabibicin shari'a shine na manzon Allah sallallahu alaihi. Sahabban da suka yi wa manzon Allah sun san wannan din ne malamin su manzon Allah ya karantar da su. To da haka duk wanda zai biyo ba shi ma ya irin yanda sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To asali ma wancan na gyapto na menene na menene duk bai inganta ba, wannan shi yafi inganta. Sai na uku, an yakuna ahaduhuma thawbun hibra idza tayassara, sannan ya kasance tufafi ne na gari hibra in ya sawwaka, li hadisi Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala an, saboda hadisin da aka samu da gurin Jabir, Allah shi kara masa yadda, manzon Allah ya ce idza tuwfi ahadukum fa wajada shay'an falyukaffi min thawbil hibra. In ɗaya daga cikin ku Allah ya karɓi rayuwar ɗan uwan shi, in ya sawwaka masa to ya nemi tufafin hibra ya mishi. Wa'innan su ne abubuwan da aka fi so a yi likkafani da su. Na farko fari, na biyu tufafi guda uku, manyan zannuwa kenan guda uku, na uku shine ya kasance tufafin hebara. Wa'innan abubuwa guda uku ana buƙatar a yi likkafani da su. Sai as-salatu alal janaza, yin sallah magawa. Malaci as-salatu alal mayyitil muslim fardul kifaya li amrihi sallallahu alaihi wasallam biya fi ahadis. Sallah magawa wa gawan musulmi farilla ne wanda wani zai iya ɗauke mu wani, ba fardul ayn ba ne, ba farilla ba ne akan kowa. In wani ya rasu sai aka samu wani ɓangaren musulmi suka yi masa sallah, to sun ɗauke ma sauran. Amma inda mutum musulmi da ya rasu ba a yi masa sallah ba, in ba wanda aka keɓance su yi masa sallah ba wajibi ne, to al'ummar musulmi gaba ɗaya sun yi laifi. Al'ummar musulmi sun yi laifi, amma aka samu wani ɓangare suka yi, sun ɗauke ma wasu ɓangare, shine fardul kifaya. Mala ce mina hadisu Zaid bin Khalid Juhani, akwai hadisan da aka samu, ɗaya daga ciki ne Hadisin da sahabin manzon Allah ya rawaito, Zaid ibn Khalid Juhani, ya ce anna rajulan, wani mutum, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam tufiya yawm Khaybar, ya rasu a ranar da aka yaƙin Khaybar. Fa zakaru zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo aka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon Allah ya ce sallu ala sahibikum, ku yi sallah ma dan uwanku. Kai ma ka san abin da za a zo a ce wa manzon Allah wane ya rasu, akan manzon Allah ya zo masalla, manzon Allah ya ƙi masalla. Ka sa al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne. Wanda Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul da ya rasu, shugaban munafukai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ɗansa ya umurci manzon Allah ya zo ya masa, ya nemi manzon Allah ya masa sallah, an je an binne shi, manzon Allah bai masa sallan ba. Manzon Allah sai aka ɗauko shi daga kabarin, manzon Allah ya ajiye shi akan cinyoyinsa masu albarka. Manzon Allah yana yi masa addu'a. Manzon Allah har yana ɗaukan yawunsa mai albarka yana shafawa a jikin shi. Manzon Allah ma ya ba da wasu daga cikin ɓangaren tufafinsa aka je aka yi masa likabani. Allah subhanahu wataala ya gargaɗi manzon Allah sallallahu cewa idan irin wa'annan sun mutu ba, kar ma ka tsaya a kabarin su kai musu addu'a. Wala tusalli alaihim, wala tusalli ala kabari ahadin minhum mata, kar ka kuskura kai sallah ma ɗaya akan kabarin su in ya mutu. In baka samu sallah ba, ka je kabarin sa kai masa sallah. Allah ya hana manzon Allah. Amma wani gashi ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa sallah ba, ya ce ku yi sallah ma dan uwanku. Fata gayyara wujuhan nas lizalika, sai fuskokin sabon manzon Allah ya canza saboda manzon Allah ya faɗi haka. A ce manzon Allah da aka aiko shi rahama ma al'umma, amma ya ce ba zai yi sallah ma wani ba, ai dole hankali ya tashi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce musu inna sahibukum galla fi sabilillah, dan uwanku ya ɓoye wani abu ne da aka je yaƙi kafin a raba na ganima, shi da gululi. Sai mai ruwayan hadisin ya ce, Zaid bin Khalid Juhani ya ce fa shana mata'ahu, sai muka buɗe kayansa. Fa wajanna kharzan min kharzil Yahudi la yusawi dirhamain, sai muka ga wani wallet ne ma irin wallet na Yahudawa wanda bai wuce naira 2 ko dirhami 2 ba, shine ya ɓoye, ba nashi ba ne. An je yaƙi ne aka samu ganima, to kamin araba sai ya ɗauki wani abu ya ɓoye na wallet, abin da ake sa kuɗi wanda Yahudawa zai, wanda ma bai wuce dirhami 2 ba, kama a yanzu ne ka ce naira 2. Manzo Allah ce ba dai masalla ba, saboda ya ɓoye abin da ba nashi ba. Mu duba mu ga akan mutum ya ɓoye ba abin da ba nashi ba, manzo Allah ya ce ba dai masalla ba. To ina mutumin da zai saci abin mutum? Ka je yana ciki ya kai shiru, ka san nasa ne ka ɗauke, saboda zuciyan ya riga da ya ƙeƙashe. Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Takasur, Allah ta alhakumut takathur, tara abin duda ya shigaltar da ku. Daga yawancin mu damuwan mu mu tara, mu tara, mu tara, ba ruwan mu ta ina da mu samu, ba ruwan mu ta ina ne da mu samu, a ta ko wani ɓangare kawai a samu. Kuma wannan kar ka yi tunanin, kar in yi tunanin cewa wai ya tsaya ne ga al'umma, ga gama garin al'umma zalla. A'a, malamai ma su ma haka, almajirai ma haka, manya da tije ma haka, yara haka, mata haka. Mata da daga tana gidan miji, miji ne kawo mata abinci, ba mamaki ba har a cinye abincin ma mijin ba zai ci ba. Wani shi ba cin abincin rana a gida, amma daga don zalunci matan nan ban kullum mudu guda da isa, to za ta rage fambo ɗaya, gwangwani ɗaya ta ajiye. In ya kai gwangwani 8, in an ba ta kuɗin mudu ɗaya sai ta karɓa wanda ta ɓoye ta yi amfani da shi ta sa a adashe. Kai a duniya ka taɓa ganin ha'ina irin wannan?
Aka dai yi lissafi da tana fa ƙarƙashin mijin ne, shi yake ɗaukan ɗawainiyanta, zai ba ta kalace da safe, abincin rana, abincin dare, in ba ta da lafiya zai ɗauki ɗawainiyanta. Kai wani ma ba ɗawainiyan matansa da 'ya'yansa ba, a'a, ɗawainiyan 'yan uwan matansa ma yana ɗauka. Amma duk da wannan ba zai hana matan nan ta zalunce shi ba, ta ɓoye abinci. Kai watan ma ba tana caji aljihun mijinta in ya ajiye tufafinsa, saboda mai zuciyar ne ya riga da ya ƙeƙashe, babu tsoron Allah, babu tsoron za a haɗu a gaban Allah. Allah ce alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Wannan shagala ga tara abun duniyan ba za ku bar shi ba har sai lokacin da aka kai ku kabari. Allah ya ce kalla sofa ta'lamun. Allah ya ce tabbas da su sani. Allah ya ce mutum dai sani. Ai ka san ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka mu ji tsoron Allah. Wannan mutuwa dai, wanda bai da imani ma ya yadda za a mutu, balantana mai imani. Amma a ce yau ga ki a gaban Allah, kin ɗauki duk abin da kika ci da duk abin da kika ɓoye, kin kai shi gaban Allah. Allah ya ce wa qifuhum fa innahum mas'ulun. Tsaye da su a nan da a tambaye su. Amma a ce ga annabawa gaba ɗaya, ga iyayenki da kakanninki da kowa, amma hannunki yana cewa ranan kaza ga watan kaza ke kika ɓoye shinkafa famfo kaza. Yawma naktubu ala afwahihim ko wa tukallimu aydina wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Haka Allah ya ce ran da za mu rufe bakin, baki ba zai yi magana ba, hannun da ya ɗauka ɗin ya ɓoye ɗin shi zai faɗa abin da ya aikata da ƙafan da yanda ya je. Kullum ana faɗa mun zuciyar mutane ya ƙeƙashe a masallaci sata. Kana ganin yanzu kowa yana gaban wayansa, saboda akwai mara tsoron Allah da shi zai ɗauki waya, akwai mara tsoron Allah da ko caja ya gani zai ɗauka, ba ma satan ba, a wani in ya zo ya ga cazan wani ma ba zai nemi izininsa ba, sai ya jona wayansa a jiki. In ya zo ya ce ai cazan ka ne, to cajin da ka sha ɗin a wayanka ya yafe maka? Ba mu tunanin wannan ya yafe maka. Kar ya je ma ga sata. To da ka samu cajansa ka sa wayanka, ko ya maka izini ka sa? Duk irin wayannan abubuwa ba mu damu ba da shi ba, sai ranar tashi alkiyama mu ga ana ɗiban sallolin wasu daga cikin mu ana biyan wasu. Saboda menene? Saboda abin da kai kake ganin ba komai ba ne, a gurin Allah komai ne, saboda abu ba naka ba ne kayi amfani. Sai sahabin ya ce sai muka duba kayansa, sai muka ga akwai wani wallet ne, irin wallet ɗin da Yahudawa suke sa kuɗi, wanda bai wuce dirhami 2 ba. Mala ce wa yustasna min zalika shakhsan fala tajibu salatu alaihima. Sannan an keɓance wasu mutane guda biyu ba dole ba ne a yi musu sallah, amma a yi musu sallan yafin an yi musu sallan me ba a yi laifi ba, amma ba wajibi ba ne. Na farko shine at-tiflul lazi lam yablug, yaron da bai balaga ba. Qalat Aisha, Aisha tace radiyallahu anha, mata Ibrahim bin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ibn 18 shahran. Dan manzo Allah Ibrahim ya rasu yana wata 18, falam yusalli alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai masa sallah ba. Athani, na biyu, ash-shahidu, wanda aka kashe shi a filin yaƙi. An Anasin anna shuhada Uhud lam yaghassilu wa dufinu fi dima'ihim. Wanda aka kashe su a ranar da aka yaƙin Uhudu ba a yi musu wanka ba, an binne su ne da jininsu. Walam yusalli alaihim, ba a yi musu sallah ba in banda Hamza. Hamza ne kawai aka yi masa mai sallah. Na mala ce lakin adamul wujubu la yafni mashru'iyatu salatu alaihima. Don an ce ba wajibi ba ne, bai hana kuma a yi musu sallah ba. Ina ba da mun fahimta. Don an ce ba wajibi ba ne, bai kuma hana a yi musu sallah ba, kamar yadda ne bayani. An Aisha ta qalat, an karɓo da gurin Aisha, Allah shi ƙara mata yarda, ce utiyar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sabiyin, an zo manzon Allah sallallahu da wani yaro Min subyanil ansar, cikin yara ƙananu na garin Madina. Fa salla alaihi, sai manzon Allah ya masa sallah.